Bani in baki kashi na 9. Suna da bambanci kamar yadda na miki bayani, tsawa ko razanar da ita ne ba a so ana, insha Allahu cikin ƙanƙanin lokaci za ta samu sauƙi, cewar doctor. Shiru mami ta tana juya magana a ranta, tausayin Jumana ya gama cika zuciyarta. Haka doctor ta raka ta ɗakin da aka kwantar da Jumana, ita kuma ta fice. Kujera momi ta ja ta zauna ta buga tagumi tana kallon fuskar Jumana, gashi ba su san garinsu ba bare su je su ga iyayenta. Ga wannan jinjirin da ko kafara ba za ta yi ba ɗan Imam ne, tunda ta ga zoben da ita da kanta ta ba Imam ɗin zobe, sai gashi a jikin jigidar Jumana. Yaya Jumana ce ta haihu, mami kuma ta ce ba ta da lafiya, cewar Z sanda ya isa gidan Imam ɗin. Allah ya sa ta mutu kowa ma ya huta, cewar Imam cikin halin ko in kula. Ba amin ba yaya, gaskiya baka kyauta, Jumanan nan fa ka sani son ta nake, me zai sa ka yi mata wannan addu'a? Ko ba komai musulma ce fa ita ma, cewar Zaid. Kai kake son ta ba ni ba, don haka kai ma kai min shiru, kar ka sake ka ce za ka yi min rashin kunya, cewar Imam. Mami ta ce na faɗa maka kamin Abba ya kira mu, cewar Zaid. Kira mu kuma me za a yi bayan ku da kanku kun ce kun gano gaskiya, kuma ni in je in yi mai to, cewar Imam. Ni dai iya abin da mami ta ce kenan, cewar Zaid. Baro gidan Imam ɗin idonsa a dagule don ya ƙosa ya san me ke damun Jumana. Shi ko Abba yana gurin taron familin shi a Kano, mami ke faɗa masa batun haihuwa, sa ta tura masa hoton jinjirin ta tura masa, amma bata faɗa masa batun rashin lafiyar Jumana ba. Ta bari sai ya dawo don kar ta ɗaga masa hankali. Bayan ya gama kallon hoton ne ya kira mami a waya, bayan ta ɗaga ya ce yanzu a matsayinki na uwa a gun Imam, in kika tsinci wannan jinjirin ɗan waye zaki ce? Cewar Abba. Ɗan Imam zan ce, duba da cewa babu ta inda shi jinjirin ya baro Imam ɗin, cewar mami ciki a sanye. Yanzu kin gamsu da cewa Jumana ba ƙarya take masa ba? Cewar Abba. Na gamsu 100%, cewar mami a tsorace don bata san me tambayoyin da Abba ke mata suke nufi ba. Ilai ko bai sake cewa komai ba ya kashe wayar, direct cikin yan uwan shi ya koma ya kira yayan shi da ƙanin shi ce su zo su ɗaura wa ɗansu Imam aure, shine uban amarya. Wani kalar ɗaurin aure haka Alhaji babu shiri, ciwon yayan shi. Watanni 8 kenan da muka tsaida yau matsayin ranar auren su, shi yasa tun da ranar ta zo na ga gwanda a yi shi kawai, cewar Abba. To wace ce yarinyar da kai ne waliyinta, cewar yayan Abban. Yar abokina ce, cewar Abba. Ai fa nan yan uwa suka taru a ƙofar family house ɗin su Abba aka ɗaura auren Imam da Jumana, inda Abba shine waliyinta. Nan fa aka yi ta rabon goron ɗaurin aure, kowa na Allah ya sanya alheri. A can Lagos ko Zaid ya kasa zama ya hawo jirgi ya dawo Abuja don ya ga a wani hali Jumana take, tunda tun ranar yake son mami ta yi masa bayani amma ta ƙi, shi sa yanke hukuncin zuwa kawai. Imam ko da yana da niyyar zuwa gida, amma tun da ya ji bayanin an yi haihuwa ya fasa, kuma ya sha alwashin ko Abba ne ce zo sai ya masa ƙaryan bai da lafiya. Da yamma yana zaune wayar Umar ɗan yayan Abbansa ya kira sa a waya, bayan sun gaisa ya ce ango ka sha ƙamshi. Aurenka a ce ya zo amma Imam ba mu da labari sai ranar ɗaurin aure, wanda ba dan a nan aka yi ba da da yawan mu ba za mu samu damar zuwa ba, cewar Umar. Ban fa gane me kake cewa ba Umar. Waye aure kake son sanar da ni, cewar Imam yana yamutsa fuska. Imam nawa gare mu a dangin namu, ban san rainin wayo. Ka yi laifi kawai ka amsa. Duk yadda muke da kai a ce wai aurenka sai ranar ɗaurin aure zan je, ai ka san baka kyauta ba, cewar Umar. Wait Umar, na ga fa kamar da gaske kake batun auren nan, to in auren na yi wa na aura kenan, cewar Imam. Ban gane wa ka aura ba, yar aminin abban ku ne, ka manta sunanta yau da ta zama mallakinka, cewar Umar. Umar kana daɗa firgita ni, please kai min bayani me ya faru a Kano. Abba na ya zo ne, cewar Imam a ruɗe. Eh ya zo Kano kuma ya tara iyayenmu ya ce za a ɗaura maka aure kai da 'yar amininsa, kuma haka aka yi aka ɗaura aure, cewar Umar shi ma cikin yanayin ruɗu, jin Imam ɗin na nuna kamar bai san komai a kai ba. Ya sunan amaryar? Cewar Imam muryar shi na haɗewa. Sunanta Jumana mana, Umar ya bashi amsa. Kutumar uba, Jumana kuma, cewar Imam lokacin da ya wata zabura ya miƙe tsaye. Ai bai ci gaba da wayar ba, ya sa ta a aljihu ya fice a guje a gidan yana sambatu. Abba kar ka yi min haka, oh my God na shiga uku. Zaid na son ta fa, haka yake faɗi har ya isa airport. Yana zuwa ya samu akwai jirgi a ƙasa, ya siya tiket suka yi bashi boarding pass, ya bi layin masu shiga jirgi. A can ko Abba ya dawo daga Abuja a rana, inda kai tsaye wuce asibiti da mami ta ce masa suke. Zaton shi duk an bar Jumana ne a asibiti don ta huta kamin washe gari a sallame su. Ba yabo ba fallasa mami ta tarbe shi, bayan ya zauna ta miƙa masa yaron da ke hannunta, ya sha kayan sanyi yana ta ware idanunsa. Sai a zahiri ne ma Abba ya sake ganin kamannin yaron da Imam. Addu'a ya masa sannan ya dubi mami ya ce Jumanan ta samu bacci kenan? Ya yi tambaya yana kallon shashin da Jumana ke kwance. Daman na bari ka dawo ne, amma ba ta jin daɗi ne yasa kaga tana bacci, cewar mami. To.
Ba ni baki faɗa min ba, gashi har an ɗaura masa aure ita da Imam yau a Kano, cewar Abba. Aure kuma Alhaji? Cewar Mami tana ware idanu game da dafa ƙirji. Kina mamaki ne? Daman ba na ce zan haɗa su aure ba in har ya tabbata cikin nashi ne, cewar Abba. Ka ce, amma na ga cewa kai in aka auna, cewar Mami jiki a sanye. Ai ke ce kika bani tabbacin jikanki ne, shi yasa na cika alƙawarin da na yi, cewar Abba. Juma na fa yanzu ba cikakken mai hankali ba ce Alhaji, ta ya zaman aure zai yiwu a haka, cewar Mami a ruɗe. Ba cikakken mai hankali ba kamar ya, cewar Abba cikin mamaki. Kwashe abin da likita ta ce mata Mami ta yi ta faɗa masa jiki a sanyaye. Hankalin Abba a tashe ya tashi da jin bayani. Bakin shi na rawa ya ce, yanzu ita Juma nan larurar da ta same ta kenan baki faɗa min ba kika bari har na ɗaura mata aure? Ban sani ba ni ma, wallahi ban san aure za ka ɗaura ba, da na faɗa maka, cewar Mami. To Allah ya bata lafiya ya sa kafara ne. Tunda har an ɗaura musu ai shi kenan, sai dai mu musu fatan Allah ya bata lafiya, yaro kuma Allah ya masa albarka, cewar Abba cikin damuwa. Nan suka zauna jungun jungun kowa da abin da yake saƙa a ranshi har zuwa lokacin da zai da iso asibitin. Zai daman zaka zo ne amma ba ku taho tare da ɗan uwanka ba, cewar Mami. Mami, shi ya ce ba zai zo ba, shi sa ni na taho, cewar Zaid. Wai me yasa Imam san bai da hankali ne? Ta yaya yarinya kai ne sillar faɗawa ta wannan halin kuma a ce ba ta da lafiya ba za ka zo ka ga halin da take ciki ba, cewar Mami cikin fushi. Da sauri Zaid ya dubi Mami, bakinsa na rawa ce, Mami, an tabbatar shi ya mata cikin ne? Na cikin ce shi ne sillan bayan ni da ke mun gano ba shi ba ne. Bata ce masa komai ba, ta ja hannunsa zuwa gun gadon da jinjiri ke kwance na tsotsar hannunsa, ta sa hannu ta buɗe masa fuskar yaron. Zaid na kallon fuskar yaron kawai sai ya fashe da kuka. Ya zube a gurin ya kama kanshi da hannayensa yana kuka mai taɓa zuciya. Zaid, haƙuri za ka yi, ƙaddara ta sa Jumana ba matarka ba ce, domin yau abbanku ya ɗaura mata aure da Imam. Ina mai baka haƙuri ka jure, kai ma Allah zai baka wacce ta fita. Cewar Mami hawayen tausayin ɗan nata na bin kumatunta. Mami, Imam fa baya son Jumana, ya tsane ta, ta ya za su zauna lafiya a gidan aure? Wahalar da ita kawai zai yi Mami, cewar Zaid yana kuka. Zaid, ni na haifi Imam kuma na maka alƙawarin Jumana za ta rayu a gidansa tamkar sarauniya. Matuƙar yana son ci gaba da kallo na a matsayin mahaifiyarsa, cewar Mami cike da alwashi. Haka Zaid ya zauna har taran dare tare da Jumana da Mami. Abba kuma ya wuce tun kan mangariba. Zaid, ka tashi ka je gida haka nan ka huta. Kaga dare yayi, in ya so zuwa gobe sai ka dawo tunda har yanzu Jumanar bacci take, cewar Mami. Miƙewa Zaid yana kallon Mami ya ce, wace lalura ke damun Jumana da kika gagara faɗa min a waya Mami, cewar Zaid yana kallon fuskar Mami. Bata ɓoye masa komai ba ta faɗa masa, wanda duk bayanin da Mamin ke yi wa Zaid ɗin kan lalurar ta Jumana kaf a kunnuwan Imam, wanda isowarsa kenan ya je gida aka ce masa suna asibiti shine ya ƙaraso. Allah na baya bacci, ashe da mahaukaci aka ɗaura min aure, ban ji ba ban gani ba, cewar Imam wanda ya turo ƙofa ya shigo. Kallonsa suka yi dan ba su san da zuwan nashi ba. Mami, yanzu har da ke za a haɗa kai a cutar da ni? Ni fa ɗanki ne Mami, ta ya za a haɗa ni aure da Jumana da ku da kanku kuka ce kun gano ba ni ne mata ciki ba, cewar Imam yana kallon Mamin. Zaid, ka je gida, za mu yi magana gobe in ka zo, cewar Mami. Ba musu Zaid ya fice ya bar asibitin zuciyarsa sam ba daɗi. Bayan fitar Zaid, Momi ta dubi Imam ta ce, Imam, ran da kai birthday na cika shekara 20 a duniya me kace in baka gift, cewar Mami. Zoben hannunki da innarki ta baki a ranar birthday ɗinki, cewar Imam yana shafa ƙeya. To zoben na lura tun kwanaki bana ganin shi a hannunka, ko zan iya sanin inda ka kai shi? Cewar Mami. Mami, batun auren mahaukaciyar nan da aka ƙaƙaba min nake, amma ke kuma kina batun zobe. Please Mami, ki bar maganar zobe, za mu yi ta daga baya, ki taimake ni ki bani dama in sake ta yanzu. Wallahi Mami ba ni ne mata ciki ba, cewar Imam kamar zai kuka. An muka gama batun zobe sai mu da kan wannan ɗin, amma batun sakin Juma na sam bai taso ba har sai ka nuna min zoben da na baka, cewar Mami. Imam zubewa kan gwiwoyinsa ya kama kafafun Mami ya ce cikin kuka, Mami, zoben ki ban san inda zan gano shi ba a halin yanzu. Ni kaina da zan samu wanda ya san inda zan gan shi wallahi Mami zan iya mallaka miki duk abin da na mallaka. Mami, watanni 9 baya na faɗa wani iftila'i. Na so Zaid bai tafi ba, da da kanshi zai miki bayani tunda ban ɓoye masa ba. Daga haka ya kwashe komai da ya faru ya faɗa ma Mami. Game da Abbas Kala yana kuka. Mami koma ta ta zauna tana yi wa Allah godiya. Jin gaskiya ta fito kamar yadda ta yi tsammani. Mami, ba na son Jumana, ba ni ne mata ciki ba, ki bani dama in fita in nemi waccan yarinyar da na ɓata. Wallahi duniya bayan ku ba abin da nake so sama da ita, wallahi in har ban same ta ba komai zai iya faruwa da ni Mami, cewar Imam cikin matsanancin kuka. Mami tausayi ya bata ganin ita yake so kuma ita yake ƙi at the same time.
Riƙo hannunsa ta ce, "Imam, kowane bawa da jarabawarsa, kuma dole sai ya faru kamar yadda ya shirya faruwarsa. Ka ce ba za ka iya tuno kamanninta ba, kuma ba wani abu za ka iya tuna game da yarinyar," cewar Mami. "Mami, I'm sorry to say, jigidar jikinta kawai zan iya tuna, shi ma dan hannuna ya maƙale a jiki ne, wanda sanadin haka zoben ya maƙale a jiki, tunda zoben mai buɗewa ne," cewar Imam kansa a ƙasa saboda kunyan abin da ya faɗi. "Za ka iya gane jigidan da zoben in ka gansu a tare?" cewar Mami. "Ko a lahira na gansu zan gane wallahi Mami, sabida shi ne kawai abin da zan gani in gane yarinyar," cewar Imam yana kallon fuskar mahaifiyar tashi. Bata ce masa komai ba, ta miƙe riƙe da.